Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin, ga takaitattun labarai. A yau dai muna 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce akwai yiwuwar sake fuskantar ambaliyar ruwan sama a jihar Borno da wasu jihohi 30 na ƙasar. Ministan ruwa a ƙasar Farfesa Joseph Utsev ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai a Abuja. Ya ce har yanzu akwai buƙatar mutane su kasance cikin shirin kota kwana domin sake fuskantar ambaliyar ruwan saman. Hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a Najeriya ta ce masu laifi 281 ne suka tsere daga gidan ajiya da gyaran hali na Maiduguri a jihar Borno. Mai magana da yawun hukumar a Najeriya Umar Abubakar shine ya bayyana haka, ya ce mutanen sun gudu ne sakamakon rushewar katangar gidan sanadin ambaliyar ruwan saman da aka samu a jihar, kuma zuwa yanzu an kama guda bakwai daga ciki. Ana fargabar mutuwar mutane huɗu yayin da aka kwantar da wasu 36 bayan barkewar cutar amai da gudawa a karamar hukumar Yola ta Arewa a jihar Adamawa. Shugaban karamar hukumar Honorable Jibril Ibrahim ne ya tabbatar da haka, ya ce cutar ta kwantar da mutanen, sai dai sun samu ɗaukin gaggawa daga hukumomin lafiya na duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu a hatsarin jirgin ruwa da aka samu a jihar Zamfara. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hadimin Bayo Onanuga ya fitar a jiya, wanda ya sha alwashin tallafawa mutanen tare da ganin cewar gwamnatinsa ta ɗauki mataki a kai. Tsaffin shugabannin Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da Abdulsalam Abubakar da Ibrahim Badamasi Babangida da Aliyu Gusau sun yi wata ganawar sirri jiya Lahadi a Minna ta jihar Neja. Tsaffin shugabannin sun gana tsawon awa guda. Ana zargin ganawar ba ta rasa nasaba da halin matsin tattalin arziki da ake fuskanta a Najeriya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.